Jama'a, assalamu alaikum. A cikin bidiyon mu na yau za mu muku bayani akan abin da ya shafi File Explorer. Kamar kullum, kuna tare da tashar ABH Infotech, tashar da take kawo muku bayanai masu matuƙar fa'idantarwa akan abin da ya shafi aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. File Explorer, wato abin da ake cewa file manager, wani tsari ne da Microsoft suka kawo shi. Duk lokacin da mutum ya yi installing Windows Microsoft akan kwamfutarsa, ma'ana Microsoft operating system, to by default ya ɗora abin da ake cewa File Explorer. File Explorer wato wani gida ne da zai baka damar ka yi managing files ɗinka na kwamfuta. Ya zamto cewar ka san inda ka ajiye videos, ka san inda ka ajiye audio files ɗinka, ka san inda ka ajiye document ɗinka da dai sauransu. Duk wani abun da ke cikin kwamfuta za ka iya accessing ɗinsa ko kuma za ka iya amfani da shi ta hanyar abin da ya shafi File Explorer. Da farko za mu nuna hanyoyi kusan guda biyu ko uku ko ma fiye da haka yadda ake buɗe File Explorer. Yawancin kwamfuta tun daga kan Windows 8 zuwa Windows 11 da muke kai yanzu, ko kuma da muke ciki a halin yanzu, duk da yake wannan muna amfani da Windows 10 ne, akan sami icon na File Explorer daga jikin task bar. Wannan ita ake cewa task bar ta jikin kwamfuta. Kuma wannan shi ne icon na ainihin File Explorer. Idan aka yi clicking ɗinsa, zai buɗe File Explorer kamar yadda ake gani, ga shi nan ya buɗe mana. Bayan nan mutum zai iya zuwa jikin search ɗin nan na kwamfuta ɗin shi, nan wurin sai ya rubuta File Explorer. Idan ya rubuta File Explorer, zai ga File Explorer ta bayyana. Sai ya yi clicking ɗinta da madanni na hagu, zai ga ta buɗe masa. Bayan nan mutum zai iya zuwa nan gurin a kwamfutarsa. Idan ya zo nan gurin ya yi clicking, sai ya yi ƙasa ya zaɓi abin da ake cewa wato Windows system. Idan ya zo kan Windows system, sai ya yi clicking a kai. Idan ya yi clicking a kai, zai ga File Explorer, sai ya buɗe ta a take. Bayan wannan hanyar, mutum zai iya zuwa dai kan wannan window tab ɗin daga jikin task bar, sai ya yi right click a kai. Idan ya yi right click, zai ga wannan gurin ya buɗe mishi. Daga nan jikin option ɗin nan sai ya zo ya zaɓi File Explorer. Idan ya zaɓa, zai ga File Explorer ta buɗe masa. Bayan nan mutum zai iya zuwa nan gurin ya zaɓi run. Daga jikin run, idan mutum ya rubuta Explorer, zai ga File Explorer ta buɗe masa. Bayan nan mutum zai iya sake zaɓar CMD ɗin, misali command prompt kenan, sai ya yi clicking a kansa. Idan ya yi clicking a kansa, sai ya rubuta Explorer. Idan ya rubuta Explorer, zai ga File Explorer ta ainihin buɗe masa. Bayan nan mutum zai iya danna window key tare da E a jikin keyboard ɗinsa. Lokacin da ya danna window key, sai kuma ya danna E, zai ga File Explorer ta buɗe masa. So wannan kusan kaɗan daga cikin hanyoyin da ake buɗe File Explorer kenan. Akwai hanyoyi da dama wadda idan mutum dai ya san hanyar da zai buɗe ɗaya, biyu, aƙalla sun ishe shi. Lokacin da mutum ya buɗe File Explorer, zai ga ta nuno masa wannan gidan. Daga nan side ɗin ɓangaren hagu shi ake cewa navigation pane. Navigation pane shi ne zai baka dama ka je gurare daban-daban daga cikin kwamfutarka. Wannan shi ne quick access.
Wato guraren da ka fi ziyarta a koda yaushe, kwamfutarka tana lura da wannan guraren, saboda haka za ta maka sorting ɗin wannan files ɗin ko folders ɗin according to wadda ka fi ziyarta akai akai. Sannan sai OneDrive Personal. Shi kuma wannan idan mutum yana da account na Microsoft akan kwamfutarsa, ma'ana ko Outlook ko dai ɗaya daga cikin account na Microsoft, to idan ya creating, by default za su ba shi 15 gigabyte wanda zai na ajiye dukkanin abubuwansa akan abin da ake cewa cloud. Shi ne amfanin wannan OneDrive ɗin. Bayan nan akwai abin da ake cewa PC. Idan mutum ya yi clicking akan PC, shi ne zai ba shi waɗannan options ɗin kusan gaba ɗaya. Ga 3D object, ga desktop, dukkan abin da ke kan desktop ɗin kwamfuta, ga kuma document, ga download, ga music, ga pictures, ga videos, ga kuma drives ɗinsa. Akwai C drive, ga recovery D, ga CD drive ɗinsa, ga new volume. Wannan kuma su ne dai frequent folders ɗin da mutum yake amfani da su. Wanda idan muka duba kan quick access za mu ga kan cewa su ɗin ne dai ga su nan aka sake nuno su a wannan gurin. Daga nan ƙasa kuma recent files ɗin da mutum ya yi amfani da su ko kuma ya buɗe a kusa-kusan nan su ne waɗannan ainihin recent files ɗin. Za ta nuno maka dukkanin files da ka yi amfani da su a kurkusa. Daga nan sama shi ake cewa ribbon na File Explorer. Ga file tab, ga home tab, ga share, ga kuma view. Daga nan sama kuma shi ake cewa quick access toolbar. Daga nan za ka iya zuwa desktop ɗinka kamar yadda ake gani. Kuma za ka iya creating new folder daga nan. Daga nan side ɗin, wannan shi ake cewa minimize button. Idan ka danna shi zai maka minimizing ɗin ainihin File Explorer ɗinka, za ta koma ƙasa kenan. Idan ka danna shi za ka ga ya dawo ƙasa. Abin da zai nuna ma cewar a buɗe take, za ka ga akwai wata ‘yar shuɗiyar alama daga can ƙasa. In kai clicking a kan zai sake dawowa. Wannan kuma shi ake cewa maximize button. Idan yana a matsayin rabi, idan ka danna shi ne zai maximizing ɗinsa. Yanzu ga yanayin da yake misali. Idan muka danna shi sai ka ga ya mana maximize. Yayin da wannan shi kuma shi ne zai rufe maka File Explorer ɗinka. In ka danna shi za ka ga ya rufe maka File Explorer. Wannan guraren kuma zai baka kai searching folder ko file ɗin da suke kan gurin da kake. In kana kan desktop za ka iya searching daga nan. Idan baka ga folder da kake nema ko file ɗin da kake nema, in dai ka tabbatar yana kan desktop ɗin, to idan kai searching za ka gan shi. Daga jikin file abubuwa daban-daban za ka iya open new window, open window PowerShell, ga su nan abubuwa da yawa. Daga nan ma kuma za ka iya kashe ko kuma ka rufe File Explorer ɗinka. Kuma shi ma dai zai nuna maka guraren da ka ziyarta a kusa-kusa. Idan ka zo home akwai abubuwa da dama. Zai iya baka damar ka yi creating sabuwar folder. Zai iya baka damar ka yi copy. Yanzu na danna na zo home, za ka ga zan iya yin copy misali. In na yi clicking wannan na zo kan home misali, zai ban damar na ainihin yi copy.
Zai iya bani damar na yi moving ɗin wannan folder ɗin zuwa wani wuri, ko na yi amfani da option na copy to, sai in zaɓi gurin da nake son na yi copy ɗin wannan folder ɗin ta zamto a cikin wannan gurin kenan. Zan iya zaɓen na kashe wannan folder ɗin, ma'ana na yi deleting ɗinta, na goge ta. In na danna wannan alamar, za ta tafi kan recycle bin. Zan iya canja mata suna daga nan, in canja mata wani sunan, ta bar wannan sunan da yake sunan a halin yanzu. Zan iya creating new folder a wannan wurin. Ko kuma mutum ya creating item sabo. Bambancinsa da new folder shine items ɗin ya ƙunshi akwai folder ɗin da kuma abubuwa daban-daban, programs daban-daban wanda mutum zai iya creating daga nan jikin File Explorer. Microsoft Access Database, Bitmap Images, Corel Draw da dai sauransu. Daga dai home ɗin mutum zai iya sake buɗe ainihin wasu foldojin ko kuma wasu file-file da suke cikin File Explorer ɗinsa ko Window Explorer ɗinsa. Window Explorer daga kan 2008 na Microsoft Office abin da ya ƙasa, ko kuma daga ƙasa da 2008, su ake cewa Window Explorer. Daga kan 2008 kuma OS ɗin sai ya koma ana amfani da File Explorer. Za ka iya selecting all ta wannan ɓangaren. Za ka iya selecting none ta wannan ɓangaren. Ga su nan dai abubuwa daban-daban a wannan gurin. Za ka iya zaɓar folder daga wannan ɓangaren ko file. Idan ka zaɓe shi, in ka zo home ɗin, za ka iya pinning ɗinsa to quick access, ko wani program duka za ka iya pinning ɗinsa to ainihin quick access. Za ka iya copy, za ka iya paste, za ka iya cutting, za ka iya paste, za ka iya copy path ɗin gurin hanyar da wannan program ɗin naka yake. So a taƙaice dai wannan shi ne bidiyon mu na farko akan abin da ya shafi File Explorer. Nan ba da jimawa ba za mu kawo muku bidiyo na biyu. Dan dai mutum ya tsaya ya bi waɗannan videos ɗin, zai zama ya ƙware akan amfani da abin da ya shafi File Explorer. Kasance tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta ABH Infotech. Kuma idan ba ku yi subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe tare da alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Assalamu alaikum.